Za a ji cewa gwamnatin jihar Zamfara ta sanya dokar hana fita kan iyakokin Sokoto da Katsina. Gobara ta ƙone wani gidan mai a Kano. Likitoci kuwa sun dakatar da aikin dare a jihar Oyo bayan da aka fuskanci katsewar lantarki saboda bashin da ake bin asibitin na naira miliyan 495. A ƙasashen ƙetare za cewa ana ci gaba da ayyukan ceto bayan da wata girgizar ƙasa mummuna ta yi ta'adi a can ƙasar Taiwan. To sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an waye gari cikin goshin lafiya a wannan rana da take zama Laraba 24 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 3 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da umarnin hana zirga-zirga ba tare da bata lokaci ba kan iyakokin jihar da jihar Katsina da kuma Sokoto daga ƙarfe 7 na almuru zuwa ƙarfe 6 na safiyar kowace rana. Kwamishinan yaɗa labarai da kuma raya al'adu na jihar, Alhaji Manir Haidara, shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau ranar Talata, inda ya umarci hukumomin tsaro akan su tabbatar da ganin sun sanya idanu akan iyakokin guda biyu. Haidara ya kuma bayyana cewar wannan umarni na ɗaya daga cikin matakai da gwamnatin jihar ke ɗauka na ganin ta daƙile ayyukan ta'addanci a faɗin jihar ta Zamfara. Saboda haka kwamishinan ya shawarci masu ababen hawa da sauran matafiya akan su bi wannan umarni, domin a cewar sa an yanke shawarar da nufin kare lafiyarsu da dukiya. Hukumar kashe gobara a jihar Kano kuwa ta bayyana cewa wata gobara ta ƙone gidan man Aliko da ke kan hanyar Aminu Kano a unguwar Goron Dutse da ke karamar hukumar Dala. Kakakin hukumar, Sani Yusuf Abdullahi, ne tabbatar da hakan ga manema labarai, wanda ya bayyana cewa gobarar ta faru da ƙarfe 12:45 na ranar Talata. A cewar Abdullahi dai, gidan man yana da rijiyoyin sauke man fetur guda akalla shida da kuma wata rumfa ta shan mai, har ma da babura guda biyu da gobarar ta ƙone baki ɗaya. Ya kara da cewa gobarar ta afku ne a lokacin da ake sauke mai daga kan mota. Ya kuma bayyana cewa ba samu asarar rai ba, kuma har yanzu ba tantance darajar dukiyar da aka yi asara ba. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da ita ma hukumar kashe gobara a jihar Kwara ta bayyana cewa wani ibtila'in gobara ya ƙone shaguna kimanin guda 50 a yankin kasuwar Owode a karamar hukumar Ofa ta jihar ta Kwara, wanda hakan ya haifar da asarar dukiya ta miliyan akalla 360. Rahotanni sun bayyana cewa al'amarin ya faru ne a wani da safiyar jiya Talata, wanda aka tabbatar da cewar hakan ya biyo bayan wato rahotanni da aka samu na cewar wani ne yadda taba sigari kuma ya sanadiyar tashin gobara. A cikin sanarwar da shugaban sashen harkokin yaɗa labarai na hukumar kashe gobara a jihar ta Kwara, Hassan Adekunle, ya fitar, ya bayyana cewa shagunan guda 50 a cikin kasuwar sun game da ibtila'in gobara wanda ya haifar da asarar dukiya. Tsohon shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa Ali Ciroma kuwa ya rasu, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Sakataren ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya, Ali Ibrahim Ciroma, shi ya bayyana hakan wata sanarwa da ya fitar, inda ya bayyana cewa Ali Ciroma ya rasu a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri da yammacin ranar Talata. Sanarwar ta bayyana cewa za a jana'izar Ali Ciroma marigayin da ƙarfe 4 na yammacin wannan rana a gidansa da ke birnin Maiduguri a cikin jihar Borno. Ciroma ya kasance shugaban ƙungiyar NLC a shekara ta 1984 zuwa shekara ta 1988, a lokacin da gwamnatin mulkin soja ta Janar Ibrahim Babangida ta tilasta masa yin murabus, wanda ya rusa ƙungiyar. Gwamnatin Abacha ta dawo da shi akan matsayin bisa haɗin kai, inda kuma ta naɗa shi a matsayin shugaban ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya. Jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya, Olumuyiwa Adejobi, ya tabbatar da kama wani mutum guda ɗaya da ake zargi, wanda ya ƙara adadin mutanen da ake zargi da kisan gillar da aka yi wa 'yan sanda a jihar Delta zuwa tara. Da yake magana a wani gidan talabijin a daren jiya, Adejobi ya bayyana cewa an kama mutanen ne ta hanyar tsauraran bincike da ake ci gaba da aiwatarwa.
Ya kuma bara bayyana cewar yadda ake gudanar da bincike akan mummunan al'amarin da ya faru a yankin Gwal na jihar Delta ranar 23 ga watan Fabrairu, inda aka kai wa jami'an 'yan sanda da suke bakin aikin bincike harin kwanton bauna. Bayan kwana uku dai, a ranar 26 ga watan Fabrairu, an kama an kuma yi wa waɗansu mutane da suke aikin ceto kwanton bauna, wanda ya sanadiyar mutuwar 'yan sanda guda akalla shida da kuma yin batan dabo na wasu 'yan sandan guda shida. A ɓangaren kiwon lafiya, likitoci da ma'aikatan jinya da sauran ma'aikata a asibitin kwalejin jami'ar da ke birnin Ibadan a jihar Oyo sun bayyana cewa ba za su ci gaba da yin aiki fiye da ƙarfe 4 na yammaci ba da kowace rana daga ƙarfe 8 na safe har sai an mayar da wutar lantarki a faɗin asibitin. Idan za a iya tunawa dai, kamfanin raba hasken wutar lantarki na Ibadan ya katse wutar lantarki ta asibitin a ranar 19 ga watan Maris, karo na biyu kenan da aka fuskanci hakan a cikin kasa da wata ɗaya, bisa bashi da ake bin asibitin da ya kai naira miliyan 495 na tsawon shekaru 6. Har ila yau dai, jami'ar hulɗa jama'a ta asibitin Mrs. Fumi, wato Funmilayo Adetumibi, ta musanta waɗannan kuɗaɗe tun da farko, inda ta bayyana cewa abin asibitin kuɗi da ya kai naira miliyan 27 ne kacal, amma kuma daga bisani ta amince da bashin na naira miliyan 495 a ranar Talata. Ma'aikatan dai ta bakin shugaban kwamitin haɗin gwiwa mai suna Oludayo Olugumbe ya bayyana cewa sun yi barazanar shiga yajin aiki na kwana 7 idan har ba a dawo da wutar lantarki a asibitin ba zuwa ranar Talata 9 ga watan Afrilu da muke ciki. Ita kuwa ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa a asibitin koyarwa na jami'ar Ondo ta fara yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 14 a kan rashin biyan sabbin mambobinsu haƙoƙi na watanni 7. Mambobin ƙungiyar waɗanda suka gudanar da wata 'yar kware-kware zanga-zanga a harabar asibitin ranar Talata sun sha alwashin dakatar da ayyukan asibitin na cibiyar kiwon lafiya mallakin gwamnati idan har ba a biya musu bukatunsu ba. Shugaban ƙungiyar Dr. John Machu, wanda ya zanta da manema labarai yayin zanga-zangar, ya koka akan yadda har yanzu ba a biya mambobin haƙoƙinsu ba, suna masu neman a biya cikakkun albashi da mambobin suke bi da kuma sauran waɗansu haƙoƙi da suke nema daga gwamnati. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa babu izinin mallaka a filin nan da aka ware wa kamfanin samar da gidaje na Barako International Limited. A makon da ya gabata ne dai kamfanin ya zargi hukumar raya babban birnin tarayya Abuja da rusa kadarorin ba bisa ka'ida ba, duk kuwa da takarda mai inganci da kuma bisa doka, har ma da amincewa da umarni da aka bayar daga kotu dangane da rusa gidajen. Sai dai da yake magana da manema labarai ranar Talata, Wike ya bayyana cewa babu minista a babban birnin tarayya Abuja a tsawon lokacin da aka ware filin ga kamfanin na masu samar da gidaje. Ministan ya bayyana cewa ya yi wata ganawa da masu aikin gine-ginen, inda ya umarce su akan su dakatar da aikin nasu a wuraren da abin ya shafa har sai an yanke shawara ta ƙarshe dangane da batun. Ya bayyana cewa ba shi da wata masaniya akan wani umarnin kotu dangane da takaddamar filin. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta can Abuja ta shirya gurfanar da kamfanin Binance Holding Limited da waɗansu jami'ansa guda biyu da suka haɗar da Telegram da kuma wani mai suna Nadim a gaban kotu a gobe Alhamis. Kamfanin dai da jami'an waɗanda suka tsere inda aka ajiye su a ranar 22 ga watan Maris za a gurfanar da su ne a gaban mai shari'a Emeka White a bisa waɗansu tuhume-tuhume guda biyu. Hukumar EFCC ce ta shigar da ƙara akan zargin yau tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, da kuma ƙara da aka shigar ta ɗaya ɓangaren daga hukumar tara haraji ta cikin gida ta Najeriya, inda take da tuhume-tuhume guda huɗu waɗanda suka hada da zargin keta haraji daban-daban. To labaran barka da asuba ne ke zuwa kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Ana ma iya kallon labaran namu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To madalla, za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, yayin da agogo ke cewa ƙarfe 6 da minti 10 a can kasuwar Kuka da ke karamar hukumar Gari a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin Maki 7.4 ta afku a gabar tekun Taiwan. Jami'an Taiwan sun tabbatar da mutuwar aƙalla mutum guda yayin da waɗansu masu aikin ceto ke zaƙulo mutane daga cikin gine-gine da suka rushe. Da farko dai girgizar ƙasar ta haifar da fargaba, inda aka aike da gargaɗi ga mutanen da suke kan tsibiri da kuma waɗansu yankuna da suke ƙasashen da ke makwabtaka da yankin, inda daga baya kuma aka janye gargaɗin bayan lafawar al'amara. Wannan dai ita ce girgizar ƙasa mai ƙarfi da aka fuskanta a ƙasar Taiwan ɗin cikin shekara 25, a cewar jami'ai na masu gudanar da bincike dangane da girgizar ƙasa. Girgizar ƙasar dai tana da nisan kilomita 18 daga kudu da birnin Hualien na ƙasar ta Taiwan, a cewar hukumar binciken yanayin ƙasa ta ƙasar Amurka. Litar man gas wanda aka fi sani da diesel ya ragu daga kimanin naira 1,700 a makonni da suka gabata zuwa kusan naira 1,350 a waɗansu sassa na faɗin Najeriya bayan sayar da gas ɗin da aka fara daga matatar mai ta Dangote. Matatar man ta Dangote ta fara fitar da man na diesel zuwa kasuwanni na cikin gida a ranar Larabar makon da ya gabata, kamar yadda shugabannin ƙungiyar dillalan man fetur suka tabbatar bisa jagorancin Abubakar Mai Gandi. A matatar da ya sayar da mafi ƙarancin lita miliyan 1 ga kowane ɗan kasuwa da yake da rista ta gas ɗin wanda ake amfani da shi da ya kasance man diesel. Hakan na zuwa ne yayin da waɗansu daga cikin jami'ai a matatar man ta Dangote suka tabbatar da cewa matatar za ta fara fitar da man fetur a kasuwannin cikin gida na Najeriya nan da watan Mayu na bana. Ƙwallon kafa na Najeriya, Enyimba da kuma Kano Pillars sai masu gida za su kara a karo na 24 tun bayan shekarar 2010 a wasan gasar ajin ƙwararru ta shekarar 2023 da 2024 a wasan mako na 28 a Aba yau Laraba. Ƙungiyoyin masu kambu akalla guda 13 a tsakaninsu, inda Enyimba ke da guda tara kuma Kano Pillars ke da guda huɗu. Wasan nasu zai ya ƙara zafafa fafatawar ta ƙungiyoyin guda biyu na gasar NPFL. A wasanni guda 23 dai da ta yi a baya, Enyimba ta yi nasara a wasanni guda 10, yayin da Kano Pillars ta samu nasara a wasanni guda 11, ciki har da wasan farko na bana, yayin da waɗansu wasanni guda biyu suka tashi kunnen doki. A wani labarin kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest na cikin barazanar faɗuwa yayin da suka tashi 3-1 a tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a gasar Premier da suka fafata ranar Talata.